Wanda hadisin nan da ya kawo hadisi ne wanda yake ƙara tabbatar mana da mu'jizan manzon Allah kan cewa za a samu wani mutum ya zauna shirin akan kujera. Kuma gashi yadda annabi ya faɗa a cikin wani studio. Kuma da annabi ya faɗa bai nuna akwai jama'a fa a wajen ba, kuma shi ma ba jama'a a wajen. So kaga ashe mu'jiza ce da annabi ya faɗa sai da tawa, kuma ba wani kuskure. Shirin akwai kujera ko ya ce kaza ƙarya ne, kaza ƙarya ne, sai na masa ritaya, sai na masa ritaya. To yanzu kuma an fito an ce kai ritayan kana ta gudu, ko ba haka ba? Tunda yanzu an ce za a yi ritaya ba sai a zo a yi ta gaba ɗaya ba, a yi last fight, ko kuwa a daina jin tsuriyar sunan gaba ɗaya in za ka iya. Ai wa illan taf'alu wa lan taf'alu, wala in ba ku iya kayar da sunna yanzu ba har abada ba za ku iya ba. Akwai wani ɗan tatsi ne da yake yawan turo min da karatukansu ta WhatsApp. In na ga dama in bashi ansa, in na ga dama in banza da shi. Da na tashi sai na ɗauko mashi karatun wani bidiyon wani malamin su a Kagarko ne ko jihar Kaduna, suka yanka kare suka ci. Suka ce su ba inda Allah ya ce kare haramun ne a cikin Qur'ani. Sai na tura mai bidiyon, sai in ji me zai faɗa. Lokacin da bidiyon ya bayyana kai kwatsam shi wannan ɗan tatsinan masu suka sai ya fito ya ce wai haramun ne. Ya ce shi ba ma batun maganan cin kare ba ne ma ya dame shi. Ya ce ya yi da su ma su zo su ringa sallah irin ta musulmai sun ƙi yadda. To ai kaga su ne fa asalin yan Qur'ani zallan ba, dan su sallolin su ma ba ma irin namu ba ne. To amma wai yana jan su su zo su yi sallah irin wanda mu muke yi. Bai gama ma gamsar da mu ɗin yan hadisi ba game da duk abin da aka lissafa mishi barewa. To da na tura wa nan ɗan tatsini na ce to yanzu malamin ku ya ce haramun ne, ko kana da aya da ya tabbatar da cewa cin kare haram ne? Mun san dai abin da Allah ya haramta cikin Qur'ani in dai abinci ne na dabba bai wuce abu guda biyu ba. Da me da me? Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu, ko haka ne? Allah ya ce mun haramta muku cin mushe. Da yake nan waddama, mun haramta muku cin jini. Sai ce me? Walamul khinzir, mun halarta muku wa naman alade. Akwai naman kare? To tunda babu ita halal ne ko ba halal ba ne? Sai ce wai shi ba zai iya cewa halal ba ne, ba zai iya cewa haram ba ne, amma dai shi a ra'ayinsa dai shi gaskiya ba zai iya ci ba. Nace ba ra'ayinka nake son ji ba, tunda kun ce Qur'ani zalla babu wa, har ma cewa kuke ba miss, ko ba haka ba? To yanzu a sai su zo su ce to yanzu cin naman kare tunda Allah bai ce haramun ba ne, menene kenan? Kuma da ya tashi ai ya lissafa abin da yake haramun, bai kawo kare a ciki ba. An fahimta? Bai kawo kare a ciki ba. To kenan cin naman kare menene? According to aqidan yan tasiri cin naman kare halal ne, dan ba ayar da ta haramta cin naman kare. Da aka kaga idan sallah ya zo su yi laye da wa karansu. Shi wancan da ya ce babu aya ya fi su gaskiya ko bai fi su ba? Kowa ya yanka kayan shi ya ci kayan shi. Amma kaga shi hujja da ɗan tasiri ya bayar cewa yayi duk inda kaga kare akwai giya a wajen. To kuma ya Allah ya haramta wa. To tunda kaga giya a wajen to ya nuna cewa shi bawa. To yanzu a haka za a yi addini bala? A haka za a yi addini? Kaga fa in za a biye musu abubuwa da yawa wanda aka haramta mana cin shi za su ci fa. Za su ci. To shi yasa daga nan sai ka fara fahimtar cewa ba yadda za a yi ka iya fahimtar Alkur'ani sai da wa? Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kun ga ta maganar zama da gwamnatin jihar Katsina ta ce za ta tsara. Gwamnatin jihar Katsina ta faɗi dalilin da yasa ta ce za ta tsara wannan mukabala, ta ce dan tsaron jihar ta. Domin ai ana fama da wani matsalar tsaro ko? Kar a zo a sake haifar da wani matsala nawa? Na rashin tsaro. Sai ta ce to abin da ya kamata a yi tunda cece ku can yayi yawa, a kira shi wannan da yake ganin cewa ba za a yi addini da hadisin annabi ba, dole kowa sai dai ya bar fahimtar shi ina shi. Tunda ya ce sai ya yawa, wai kuma ya fito yana cewa ana so a hana shi addininsa. Ala tsakanin mu da shi wa ke ƙoƙarin hana wani addininsa? Ba shi ke ƙoƙarin hana ba, cewa sai ya mana wa? Zai hana mu kenan ko? Mu mun ce za mu mishi wa?
Ritaya ne? Mun taɓa cewa za mu hana shi karanta Qur'ani? Amma mu cewa yake sai ya hana mu karantawa. Da haka shi yake ƙoƙarin hana mu wa. To sai yanzu ake fitowa, ka san inda mabiyan shi suka dulmiya shi, ana fitar da sanarwa sai suka maza suka ce sun karɓa. Shi kuma yana can a tsorace ba da yawon shi suka yi magana ba. Da ya fahimci sun zurma shi sai ya sake musu magana ta ƙarƙashin ƙasa, ya ce ku ce ba ku yarda ba. Kawai sai yawa muka sake sai muka ji sababbin bidiyo na fita, wallahi mu ba mu yarda a yi zama da malamin mu ba, in ma za a yi zaman da shi sai dai a nemo Balalau, waye mutu wa tashi gaza gaza. Balalau ɗan Katsina ne? Ina ce rigima ta malaman Katsina ne. Ko mu yanzu ba za mu je ba saboda rigima ta waye? Ta malaman Katsina ce. To kai da tunda kake ɗan jihar Katsina me kira kawo Balalau ciki? Ga su Malam Usama to nan sun ishe ku, ko ba haka ba? Suna nan sun ishe ku a can, wa'inda suka kai karanka daban, wanda ka kake ne bawa dala Balalau ne ya kai karan shi. Shi ne Balalau kira ya kan cewa ya kamata gwamnatin jihar Katsina ta neme shi, ta nemi wa malaman jihar Katsina a zauna da shi. To me na gudu, me na tsoro? To sai suka fito yanzu suka cewa ba su yarda ba, dole wai in za a yi zaman ba a yarda a yi zama da wai. To kaga wayan a gudu ne fa, ana neman hanyar guduwa. To amma in Allah ya da zama ba fashi, in Allah ya da zama ba fashi, saboda ta hanyar wannan zaman ne Allah zai sa maka ƙarshen masu ƙaryata sunnan manzo Allah. Ba zai yiwu ka zo ka same mu da addinin mu ba, sama da shekara 500 ana karanta Bukhari da Muslim a wannan ƙasa, rana guda ka zo ka ce za ka yi mana ritaya. Anya akwai hankali a nan kuwa? To Allah ta'ala ya shirye da mu. Da haka muna kira zuwa ga gwamnatin jihar Katsina ta yi takatsantsan, domin mutane ne wanda suke da tarihin ta'addanci. Kar matsawan ta yawa su ɗauki makamai, za su iya su hargitsa jihar. Kun san a haka Boko Haram ta fara, da haka ta fara, ta ɗibi jama'a da waye, kafin ka ce mai gwamnati tana shigowa sai Boko Haram suka ɗauwa makami. To su ma waɗannan abin da muke tsoro kenan. A yi abin da za a yi domin ganin an yi abin da cikin kwanciyar hankali, kuma an bi su a hankali ta yadda da hujja za a kore su ba da ƙarfin gwamnati ba. Ita gwamnati kawai mai sawa ne a yi, amma ba wai batun maganan gwamnati za ta sa ƙarfi ba ne ta hana wani wa'azi. A'a, batun maganan kai da ka ce kaza zo ka kawo dalili mu ji me dalilanka. Shikenan manyan malamai sai su duba abin duniya kuma sai ta yawa. Abu ne mai sauƙi. Allah ta'ala ya datar da mu. Mutanen nan mugun makaryata ne ba. Ƙarya baya musu wahala. Haka wani daga cikinsu ya ce wai annabi ne ya karantar da shi tun daga alifin zuwa baban a gindin wata bishiya mai alulluba. Ba haka ya faɗa ba? Yana nan ya rasu, mai sunan shi? Wanda ya ce yana rubutawa Allah wasiƙa, Yusuf Ali. Haka ya faɗa. Har bidiyon gobe na gana ya ɗata shi. Ya ce ai shi fa ba da wani malami, annabi ne ya taho tun daga Madina ya karantar da shi. Ya ce a gindin wata bishiya mai alulluba, yana da wata riga irin sura ya Sudan. Kuma sun fa yadda. Ya za ya babu shafi ya ce wallahi idan ka shiga cufanci da safe kafin yamma ka zama wawa. Allah ka zama wawa. Ba gaggano za a dinga lafto baka kawai kana yadda. Eh, ce yasa za ga kowane irin tarkace aka ɗebo sai ayyukansu. Ina ganin wani malami daga cikin su yake cewa shi fa wallahi ya kamata malaman ɗariƙa su faɗa ko. Yace gaskiya nake gaya muku, ya ce kowane ɗan iska in ya taso da iskanci shi sai ya yi ɗariƙa. Yace mutumin nan ya taho ya ce shi bai yarda da hadisan annabi ya zo kuma ku zo wajen shi ku karɓi. Malamin ɗariƙa ne fa yake wannan jawabi, yake gaya wa ƴan uwan shi, ya ce gaskiya zan gaya muku gaskiya. Yace to shi Shehu Tijjanin kanshi da kuke da awayin an taba shi hankalinku ya tashi. Yace bai zama malami ba sai da ta hanyar Sahih Bukhari. Kaf ɗinsu ba su zama malamai ba wallahi sai da suka karanta littafin Sahih Bukhari. Bare kai wani magana cewa a'a Bukharin bai da wani muhimmanci a wajenka. Kaf ɗinsu sai da suka karanta Bukhari da su Muslim suka zama wa. Ni nan ina da littafin Shehu Ibrahim mai suna Khutbatu Sheikh Islam. Kaf duk hadisan da ya kawo su daga Sahih Bukhari da Muslim ya nemo su, ya rubuta wannan hudubar. To kaga da gaske ne ashe abin da ya faɗa cewa ba su zama malamai ba wallahi sai da suka karanta wa Sahih Bukhari da Muslim, kuma su gaya min waye malaman nasu da suka kai din su Bukharin su Muslim da sauransu, ko almajiran almajiransu. Ya ce ha kawai mutum sai ya zo ya ce shi bai yarda da maganan annabi ba, shi dan Qur'ani zalla ne, kuma ya yiwo cikin mu kuma ya ɗiba mutane. Ka san haka Zakzaky ya ta musu ba. Zakzaky ya saje da su, in za a yi maulidi sai a ce za a yi maulidi, za a yi hadaka.
Sai ga 'yan Shi'a sun haɗe, ashe wayo suke tawaye 'yan ɗariƙa, suka dinga ɗiban 'yan ɗariƙa zuwa cikin Tijjaniya a Shi'a. Da yawa Zakzaky, duk mafi yawan almajiran Zakzaky wala daga ɗariƙa ya ɗebe su. Duk ɗan Shi'a da aka yi interview da shi, kai da wane ne, sai ce maka da ɗan ɗariƙa ne. Yanzu ya koma wa ɗan Shi'a. Yanzu ka ga liyafa ta ci gaba ko? Sai ya koma yana zagin sahabbai. Saboda suna haɗuwa a waje ɗaya, suna musu wayo, sai su naɗa jama'ansu. Kaso 90% na ɗaliban Zakzaky 'yan ɗariƙa ne. Wala 'yan ɗariƙa ne. Shi kenan sai to shi ma yanzu wannan gashi ya baza ko masa kwasa yake kwasa yake yi. Ko wasu suna kallo, sai daga baya suka fara lissafi, kai, lamarin nan fa akwai matsala. Ai too late to cry. Ya kwasa abin da ya kwasa. Kuma yana ci gaba da kwasa. Da haka ga sunan sun taru, sun hadu, sun ce su ma sun yarda cewa duk hadisin da ya taba mutuncin Annabi ko ya ci karo da Qur'ani, su ma yanzu ba su yarda da wannan. Da haka duk sun haɗu yanzu akan wannan. To ya za a yi ba za ka faɗa haka ba tunda ya fassara maka hadisin da san ransa? Ko aya aka mata irin wannan fassaran za ta gani ne? Ai ba za ta gani ba. Don haka Allah ya kyauta. Wallahi akwai hadisan da dama shekarun baya, shekara 15 da suka wuce. Billahi lazi kowa in ya zo karanta hadisin da sanyin rai da daɗin rai, baka kawo wani mugun tunani a kansa. Dare ɗaya mutane masu mummunan zato sai su zo su karanta hadisin, sai zuciyarsu ta ba su mummunan tunani, sai su muta mugun fassara. Za ka ga shi ilimi fa aka kawo, amma su abin da suke hange a ciki daban, mu kuma abin da muke kallo ba wani wa'annan littafan duk ba aka sanar aka karanta da su boy su Shehu Usmanu su waye. Muna zaune za ga an karanto hadisi, billahi lazi hadisin ko ilimin za a baka, amma wani in ya zo karanta sai ya duba ce yanzu wannan hadisin bai ci mutuncin Annabi ba. Kaga shi inda ya tafi daban, abin da hadisin yake nufi daban. Yanzu wancan hadisin da aka yi magana cewa Annabi yana zagaye matansa yayi wanka ɗaya. Annabi yakan je ya zagaye matansa. Ma'ana na farko kaga hadisin yana nuna maka abu guda biyu. Na farko kenan ya halatta ko ba a ɗakin wacce kake ba kana iya zuwa ka sadu da ita. Ya halatta maka, ba lalle sai kana ɗakin ta ba, kwana ne ba a yi da kai ba sai a ɗakin wanda kwanan ta yake. To yanzu ba ta wannan ba ya za a yi magane. Na biyu shine ya halatta ka sadu da mata biyu kuma kai wanka ɗaya. Shine fa abin da hadisin ke nuna, Annabi yayi wanka ɗaya. To amma da wani ya zo karanta hadisin ko sai ba ta mummunan ma'ana, inda muke kallo daban, shi inda yake kallo daban. Kuma dole kaga tunda Allah ne ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas, komai fa sai Annabi ya bayyana, har yadda Annabi ke shiga bayi ba barewa ba. Saboda dan shi Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi, sai ce me, uswatan hasana, abun koyi mai kyau game da Annabi ya kasance gare ku, koyi da shi. To akwai inda aka taƙaice mana kame koyi da shi? Babu fa. Da aka har shiga bayi kai ko yawo Annabi ya tsita, sahabbai fa sai sun tsita, saboda bala'in koyi da suke da shi. Ko yawo ya tsita sai sun tsitar. Da aka har a bayi ana nuna yadda Annabi yake tsugunawa a bayi. To wani in ya zo ko sai ya ɗauki ma'anan sai ya bata mummunan ma'ana, ai kaza ya faru, ai kaza ya faru, ai kaza ya faru. Sahabbai suna bin Annabi sau da kafa, suna kallon mai manzala ko motsi Annabi suna kallon ya zai motsin, saboda suna so su ga wani ilimi za su ɗauka a wajen. To wani yana yana mugun tunani, yana yana mugun tunani. Allah ya kiyaye wannan mummunan tunanin. Ka san dama aka ce idza sa'a fi'lul mar'i sa'atu zununu. Idan zuciyar mutum ta lalace to sai wa? Sai mummunan zato, sai munanan mutum zato, sai zo zaton sai munana. Haka ko mutum ne mai mummunan zato, ko me ya gani sai ya munana mata zato. Haka ko ganin kai ka girma sai ce ka mai sata, kuma ya je duba ya ga ba a saci komai ba, amma yanzu ya zata ce sata ka mashi saboda mummunan zuciya, ce ka mai sata, ko ba haka ba? Saboda mummunan zuciya. Allah ya kiyaye.